Tashar Kundin Shahara.
Yawancin mutane sun zo suna ta haɗa abin da ni kuma bani da alaƙa da shi.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Me yake jahilci a ƙasa
Ina kuke?
Yin nadama akan abin da ya wuce da kuma ƙudircewa akan mutum ba zai sake aikata irin wannan zunubi ba a iya tsawon rayuwar da ta rage masa. Waɗannan su ne sharuɗan tuba irin wanda idan mutum ya yi Allah zai karɓa, kamar yadda ya zo a cikin littafin Akhdari.
Ne ake zama komai.
In babu karatu ba ka zama komai. Ko ta
Rahama Sadau ta ce ba ta da alaƙa da hoton da ya janyo aka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine abu na farko da ya rusa sharuɗan tubanta, domin kuwa sai ma ka amince da aikata abu sannan za ka iya cikakkiyar nadama a kai.
Tushen zama komai.
Ba ka zama mai mulki in babu karatu. Ba
Har yanzu dai mutane ba su daina yin tofin alatsi ne akan jarumar ba, a sakamakon abin da ya faru ba ƙaramin abu ba ne, shi yasa duk musulman duniya ba su ji daɗin abin ba, wanda dalilin haka ne ma yasa wasu fusatattun matasa a jihar Kaduna suke cewa idan suka ganta ido da ido sai sun kashe ta, wa iyazu billah.
Ba a garin Kaduna muke ba, ita ma tana cikin garin, sai dai in ta bar shigowa garin nan, wallahi sai dai in ta daina shigowa garin nan. Na rantsi da Allah sai mun halaka yarinyar nan. Kai ka sani muna nan irin mu ba za mu irgu ba, mun ba 10 ba ne mu, ba 20 ba, ba 50 ba, ba 100 ba, mun fi 1000. Na rantsi da Allah sai mun illata Rahama Sadau ɗin nan. Kai wallahi in ba ta wasa ba, kai dai ka sani ba a magana. Illatarwa ma sai mun za ta
Bar zaman banza mu yi karatu.
Mi ilimi al'ummar ƙasa.
A zahirin gaskiya duk da cewa ba Rahaman ce ta yi ɓatanci ga Annabi ba, amma hakan ya faru ne ta sanadinta. Shi yasa duk abubuwan da ta aikata na baya babu wanda ya kai wannan muni, sai dai da alama ita kanta bata fahimci haka ba.
Yaƙi jahilci a ƙasar Hausa. Mi ilimi.
Yanzu kuma bari ku ji cikakkiyar maganar daga bakin na Rahama Sadau a tattaunawar da ta yi da DW Hausa. Amma kafin nan bari ku ji abin da Sheikh Adam Abdullah yake faɗa a taƙaice.
Fim ya gane a wajen mutane in Allah ya yarda to ya yi asarar fim ɗinsa, an daina kallanta. Na biyu, duk wata uwa mai mutunci ta yi ƙoƙari ta sa shamaki tsakanin 'ya'yan nan na fim da 'ya'yayanta. In ba haka ba wallahi za su gurɓata tarbiyyar da ta yi ragowa. To a wannan karin me ya jawo za mu yi magana? Ta yi shigar da ta fi kowace muni ta fuskar tsaraici da ta yi. Ita dama tana yin fim ɗin Nigerian fim. Idan ta yi Nigerian fim kuma ana rungume meniya da ita, da akwai bidiyo ɗin. To a irin arna da suke santa, sai ɗaya daga ciki sai wannan lakin ɗin yake cewa I'm sure, ina da tabbaci that cewa if Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam was alive, in annabi Muhammad yana da rai, he will love this. Sai ya yi sha'awarki, sai ya ƙaunaci wannan shigar taki. You are definitely doing well. Ya buga mata me? Stamping. Rahama Sadau ta zagi annabi. A'a, ba ta zagi annabi ba, sai dai mu ce ta jawo an zage shi. Kuma muna baƙin ciki da samuwar irinta a cikin al'umman manzon Allah, domin ta jawo annabi zagi. A gefe guda muna addu'ar Allah ka shirye ta, Allah ya sa wannan ya zama shine sababin dawowar ta kan hanya, Allah ya faɗakar da ita, Allah ya nuna mata daidai, Allah ya tsarkake niyyarta, Allah Ubangiji ya sa kar ta tafi a wulaƙance.
Shi amma hita duk wanda ya yi shi bai.
Rahama ba sa abubuwa da yake jawo cece kuce take yi ba. Shi na riga na yarda da abu guda ɗaya, babu abin da za ka yi ba a yi maganin shi ba. Sannan kuma kowane mutum yana da yanda yake. Akwai jama'a da dama da suke yin abu da ya fi nawa, kuma a cikinmu suke. Amma kuma ba ma kajin ana maganansu saboda me? Saboda kowa da yanda ya zo, kowa da irin yanda shi nashi mai ake cewa star ɗin nashi yake tafiya. Wani nuna yatsa kawai zai yi zai zama abin magana, wani ko zai yi mari ya yi duk abin da ya ga dama ba zai zama abin magana.
Da gaske hukuma na neman ki?
Eh to su gayyace ni akan me ya faru. Yanda kowa yake jin haushi akan abin nan da ya faru, ina jin na fi kowa baƙin ciki da haushi. Dalili kuwa saboda yawancin mutane sun zo suna ta haɗa abin da ni kuma bani da alaƙa da shi.
Me yasa ban da alaƙa da shi? Kamar yadda suka gan shi, wasu ma sun riga ni ganin wannan comment, ban gan shi ba. So ina ta ƙoƙarin in ga me ya haɗa ni da wannan abu da ake magana.
Ko kin yi nadamar abin da ya faru?
Eh to, gaskiya na ɗauke shi a matsayin ni tawa ƙaddara. Kowa akwai yadda ƙaddaran shi yake zuwa. So idan ka duba, muna cikin yanayi ne na very critical, sensitive, mai wahala, yanda ake ganin musulmai a duniya da kuma yanda ake ta yaƙi da su. So kawai abin da na sa ma raina, wannan abu wani ne kawai yake neman wata dama da zai ci mutuncin musulmai, kawai sai Allah ya ƙaddara zai faɗo a kan hotona. Yana iya yin shi a ko'ina, kuma ana yin shi ma har yanzu a ko'ina, ba wai denawa aka yi ba muka duba yadda duniya take ciki. So kawai ni tawa ƙaddaran kenan.
Ya kika ji da ƙungiyar MOPPAN ta sake dakatar da ke?
Ban san da magana ba. Yadda ka gan shi haka da gan shi. To ban san me zan ce ba. Babu wanda ya kira ni ya ce dakatar da ni, babu wanda ya gayyace ni. Yanda ka gan shi haka na gan shi.
Wanne kira kike da shi da zaki yi?
Eh to, abin da zan ce shine jama'an gari da kuma malamai da duk wani wanda ya ga wannan abu, ya kamata mu dinga yi ma kanmu adalci. Maganan gaskiya kenan. Mu dinga yi ma kanmu adalci, a daina haɗa ni da wannan abu da ya faru. Ni ma ina haushi, ina baƙin ciki saboda ya faru. Kuma wannan ƙaddara ba ta wuce kan kowa ba, tana iya faɗawa akan duk wanda ta ga dama. So wannan shine abin da ya faru.